Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci, idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci, duk ofisoshinmu, bamu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Duniya tana tafin hannunku. Za ku iya zama wayayyun mutane. Hakan ba zai faru ba. Dole sai kuna amfani da wayoyin hannunku wajen shiga duniyar kai tsaye. Shiga duniyar ba zai yiwu ba. Dole sai da data mai inganci. Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo App shine zaɓinmu.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Me ya kaka gurina? Wani irin amfani zan muku?
Amfanin da za ka yi mana shine amfani irin yadda kowane ɗan siyasa yake buƙata. Shine a lokacin zaɓe kowane ɗan siyasa yana buƙatar mutane, ma'ana jama'a, sannan kuma yana buƙatar waɗanda za su tada tarzoma su hana zaman lafiya.
Ina nan an ɗaure ni ɗaurin rai da rai, sai an yi zaɓe sau 15 ina cikin gidan nan. To ta ina zan amfani da ku?
Kamar yadda na faɗa maka, muna buƙatar ka. Sannan ka sani, doka tana yin aiki ne akan duk wani mutum wanda ba shi da gata, amma ba irinka ba. Idan har za ka ba mu goyon baya, kamar yadda na ambata maka, to za a fitar da kai daga cikin wannan gida. Sannan kafin fitarka sai an wanke ka, an tsarkake ka, an tabbatar da baka da laifi.
Na fahimci zaman gidan nan sai ka zama jan wuya tukunna zaka samu wanda ke buƙata.
Kai ni fa ba wannan ba, kai shashanci kake ta neman kai. Wai nan fa ba fa gidanku ba ne, ba fa kasuwa bace. An gaya ma ba fa guri ne da kake da ikon kanka ba. Sai ka biya wancan shashashen yaran kuna abin da bai kamata ba.
To me nai?
O baka ma san me kai ba, kana biya mata wallahi duk ran da sarkin ɗaki ya ganka, wallahi ya ga me kuke kunkwasawa, to wallahi sai ya muku ba daidai ba. Ka kiyaye wallahi, kakkan kai kana ƙaramin yaro, wallahi ragargaje ka za su.
Kai! Kai nan, tashi ki aiki.
Ai ba za mu zuba ido haka sakaka, haka mu take cimma ruwa ba. Ga abu muna gani laga-laga, wani ɗan iska ya zo yana nema ya damula mana ruwa.
Yanzu dai ba mun kammala da shi ba, ya kuma ce mu bashi lokaci?
To,
Za mu jira mu ji.
A yau kai kuma, yau abin da ake neman farauta abin.
Ya ko shi kiranka?
Barista ne.
Barista?
Barista ne.
Ah, daga ka ji me zai ce?
Da alama aiki ya kammala kenan. Hello, salamu alaikum. Barista, ya aka yi?
Ranka shi daɗe, ai ya riga ya karɓi tayin da muka yi masa.
Masha Allah, ya taimaki kansa kenan. Na gode, barista. Abin da nake so da kai shine yanzu sai a je a fara shirin wannan abin da na gaya maka. Ka ji ko?
Kar ka samu damuwa, insha Allah ranka shi daɗe.
Sai mun koma magana.
Na gode.
Yaya?
Tarko ya kama kuciya, ya amince. Shi ɗin banza.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah abin godiya.
Yanzu buƙata ta biya, komai zai tafi akan tsari. Abu ɗaya ya rage mana yanzu. Umar Hashim.
Umar Hashim, wannan shi ake kira tarkon mage. Ka ci gaba da zuba ido ka ga yadda tarkon mu zai ram da abin da muke so mu kama. Ha ba. Ashe ba mu ba ne.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ni fa akan kuɗi babu abin da ba zan iya aikatawa ba. Ba irin rashin mutuncin da ba zan iya aikatawa ba, ko matsalar ku kawai kuɗi ce, shi yasa har yanzu buƙatar ku bata biya ba.
Nawa ke so in biya ki yanzu?
Ƙwaya kawai nake so ki sa mata, ta sha cikin ya zube.
Duka ba shine mafita ba. Amma kin ga ke kina iya bata komai kuma ta amsa ta ci.
Ba ku za ku tsara min yadda zan yi ba. Ni na san abin da zan tsara. Ko kun san kuna da mafita, don me za ku shigo wannan gidan? Maganar kuɗi kawai za ku yi aikin ku yi daidai. Idan kuwa ba ku shirya ba, ni zan yi gaba.
A'a, dakata ki ji. Na yadda za mu baki 10,000.
Kai, cikin ɗan Matawallen mai gadar miliyoyin kuɗi shi za ku bani a 10,000 in je in muku aiki? Saboda kun raina min hankali, kun san ku darajar da cikin nan yake a gurinta da kuma Matawalle?
Kai dama can kaman ka saba ma hanya ba a taba zuwa ba.
Ai wallahi kana gani na ka san ban yi kalar wahala ba, kawai wahala ce ta biyo hanya.
A gareji na haɗe da kai ai.
In a gareji ka haɗe da ni to ya kenan, neman halak ne. Kuma Allah ya rubuto mutum kaddararsa ai dole ya bi ta.
Gwara ni a gidan mai kuɗi ma kuka tadda.
A to gidan mai kuɗi kai ne da kuɗin.
Eh, amma
Allah na tuba. Ai idan Allah ya rubuto ni da in zama ɗan mai kuɗi ƙara in zama ni ne mai kuɗin. Kawai ka tashi ka nema. Ka ce wani wai dan kana aiki a gidan mai kuɗi kai ne mai kuɗin?
Gaskiya fa ni wannan wahalar ba fa wani jure mata na.
A to dole ka yi, kana inda kake koɗaɗɗen nan jan ƙosai haka za ka buga shi.
Ai ya kamata ya sun haɗo mana ma da ruwan gishiri ya siga.
Amma kai ka ce ka zo a sa a ma gidan.
Kamata ya ma su.
Barista, ban sanya hannu a cikin wannan takardan ba. Ya zama wajibi mai girma Matawalle ya karɓi cikin nan, domin cikin nan nashi ne.
Hajiya kenan. Za ki ɓata kanki lokaci ne kawai. Domin ke da kanki kin san cikin nan ba nasa ba ne. Irin yaudarar da kuka yi mishi da damfarar da kuka yi a baya da babakere sai ki so kuma ta wannan.
Barista kenan, wani abu mai sauƙi? Ai zan haihu ai ko?
Hajiya, ta yaya za ya zama cikinsa? Rabanki da Alhaji Matawalle wata 2. Abin da result ya nuna mana cikin ki kina ɗauke da cikin wata 1 ne. Ga kuma result a hannuna. Za ki ɓata kanki lokaci ne kawai.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ok, kana hanya kenan. Na ji karatu yana tashi a cikin motar.
Wallahi ina hanya na gaya maka. Ka san kuma kamar kai dama zan ke so in kira yanzu nan.
Masha Allah, to ina jin ka. Me ya faru?
Wallahi dama ina so in shaida maka ne insha Allah ranar Juma'a za mu je a yi maganar Karima da ni. Domin yanzu na baro gurin malam.
Masha Allah, na ji daɗin hakan. Ni kuma tawa maganar ina so mu haɗi ido da ido mu yi ta.
To yanzu abin da za a yi, ina hanya zan ɗan tsaya in ci abinci. Inda muka saba cin abinci insha Allah. So idan na je wurin kawai sai ka ƙaraso sai mu magana ko?
Ok, babu damuwa. Bari na zo, don gaskiya ba zan iya jira ba.
To wannan wani irin zumuɗi ne haka? Sai ka ce wanda aka ba kyautar kujerar maka kawai bari ka zo gaga gaga haka.
Idan har buƙata ta biya, wani ma sai na bashi kujerar Saudiyar ba ma ni ba.
To yayi ba matsala. Yayi sai ka zo. Na gode.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV, wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da tsinkewar ruwan mani, rashin haihuwa, yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfi da rashin girma da saurin inzali, ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi da bugun zuciya da yawan mantuwa. Sannan muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea ko sanyi ta syphilis, genital herpes. Sannan muna ba da maganin sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Sannan muna ba da maganin ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga. Duk muna ba da maganin su, ana samun waraka a cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Ko matsalar olsa, gyambon ciki, matsalar sikila, yaro ko babba, duk muna ba da maganin, ana samun waraka a cikin ikon Allah. Sannan cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allahu. Ko kuma za ku iya tuntubar mu a babban reshinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Muna da reshi a jihar Kano kan titin Zurot, gefen gidan MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Sannan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Ko kuma za ku iya tuntubar mu a waɗannan nombobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye a koda yaushe. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.
Alamin Islamic Center, kuje tabbas ke gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman maganinmu Masturbation Flush Out. Wannan magani yana magance lalura ne ga wanda ya aikata istimina'i, wato wasa da hannu don biyan buƙata. Yana fama da matsaloli irin su kankancewan gaba, fitan faruruwa, rashin sha'awa, tsinkewar maniyi, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3.
Ina 'yan uwana mata wanda ciwon sanyi ya daɗe yana damun ku, fitar farin ruwa, rikicewar al'ada, jin zafi lokacin kwanciya, ciwon mara, ku zo ku wannan cibiya ta tanadar muku da ingantaccen maganin ciwon sanyi.
Wannan cibiyar tamu bata tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin HIV. Haƙiƙa cutar HIV ba ta da magani ga wanda suka yadda babu maganinta, amma cutar HIV tana da magani. Wannan magani za a yi amfani da shi tsawon wata 2 da kwana 3. In Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata ka warke daga ciwon HIV ga baki ɗayansa. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, yawan faɗuwan gaba, ɓacin rai, firgici, wani za ka ga yana yawan mafarke-mafarke. Jinnu yana haifar da irin wannan matsala. Ina masu fama da matsalar hawan jini, ciwon ƙoda, sikila, hanta, hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su. A Kano muna nan a Na'ibawa Zaria Road a Ta Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a Rafin Atiku Royal Plaza kusa da majalisa, shago mai namba 11. Ina mutanen Nijar, muna nan a Niamey, Zandar, Maradi da kuma Agadas. Mutanen Libya za ku iya samun wakilanmu a Tripoli da Misirata da birnin Sabaha. Ina mutanen Ghana, za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala. Wannan cibiya za ta aika maka magani a duk inda kake a faɗin duniya.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Amma Zainab, waye yake son raba su da juna? Faɗa min shi ko wane ne ina ji.
Jibrin ne ranki ya daɗe.
Jibrin kuma?
To amma ke ta yaya aka yi kika san haka? Kina da hujjar da yasa kika faɗi haka?
Ina da hujja ƙwaƙwara, ranki ya daɗe.
Ina jinki, mecece hujjar taki?
Ranka ya daɗe. Lafiya kuwa duk ofis ɗin bai ishe ka ba sai ka fito har nan?
Baka da hankali da kuma baka da wayo, baka da dabara. Saboda ba kowace magana ake a cikin ofis ba, domin shi kanshi ofis ɗin wani lokacin munafiki ne. Saboda za ka iya magana a cikinsa, daga baya kuma bayan wani ya shiga cikin ofis ɗin, sai ka ga ofis ɗin ya sanar da shi magana da kai.
Shi ofis ɗin, ranka ya daɗe?
Eh mana. Eh mana Lukman. Saboda na sha yin magana a cikin ofis ɗin. Daga baya kuma sai na ji ta a bakin mutane. Amma sai daga baya na gane cewa ashe ofis ɗin ne yake yin tariyar magana ta, sai ya dinga sanar da mutanen cikin in sun shiga.
Ikon Allah. To yanzu me kake buƙata a yi maka, ranka ya daɗe?
Karima, Karima nake buƙata, Lukman. Ina so duk yadda za a yi na ga ka raba soyayyar da ke tsakanin Karima da Umar Hashim. Duk yadda za ka yi ka tabbatar ka tsinke alaƙar soyayyar da ke tsakaninsu. Ni kuma na maka alƙawari, duk abin da kake so zan baka. Saboda ba ni da wani burin da ya wuce na ga Umar Hashim da Karima sun farrake, ma'ana sun rabu da juna. Wannan shi kaɗai ne burin da ya rage min a cikin wannan ma'aikatar ta mai girma Matawalle. Lukman,
Ranka ya daɗe.
Kar ka yadda a samu matsala.
Insha Allah, ranka ya daɗe. Ai akwai shi a jikinka. Don haka duk yadda zan yi na raba su.
Waye Lukman?
Shi ma ma'aikaci ne, amma ɓangaren masu fitar da kaya yake.
Lukman. Lukman. Lukman.
Wannan aikin fa taimako zaki yi mana.
Kin ga babu taimako a tsakanina da ku, kasuwanci ne kawai. Buƙatar ku ta biya, ni ma tawa ta biya.
Nawa za mu biya ki ki mana wannan aikin magana ɗaya?
100,000 ne kawai, babu yawa.
What?
Barista, ban yarda da wannan takardar taku ba. Domin kwata-kwata ban yarda da wannan result ɗin ba. Saboda cikina ba wata ɗaya ba ne ba, cikina wata 2 ne. Kuma na samu cikin nan ne kafin mai girma Matawalle ya yi tafiya. Don haka, ko ku yarda ko kar ku yarda, cikin nan na mai girma Matawalle ne. Wannan shine gaskiyar magana.
Hajjaju, duk wani shirinki muna sane da shi. Har yaron da kika ajiye wanda kuke mu'amala da shi ta ɓoye, muna da labari. Ba shi ne wannan ba. Hajiya, na san kin tuna komai kamar yadda kika komai yanzu. Na bar ki lafiya.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ina kwana?
Barka dai, ya karatun naku?
Alhamdulillah wallahi Daddy. Jibi za mu fara. Daddy, dama cewa ne ina so idan muka gama jarabawa na dawo gida na huta.
Alhamdulillah. Allah ya sa a fara a sa'a.
Amin ya Allah Daddy. Daddy, na ji daɗin korar Umar Hashim da kai. Na ji daɗi da ka gano cewar Umar Hashim bara gurgu ne a cikinmu.
Kinga, ni fa ba na yi ba ne don farin cikinki. Na yi ne saboda ya min laifi kuma na hukunta shi. Kin ji ko? Shikenan, tunda kin gama gaya min abin da ya sa kika kira ni, ajiye wayarki sai an jima.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Hajiya Nafisa ce.
To, Hajiya Nafisa ita da mutumin nata ko?
Aiki bari. Ni wannan ƙiyayya ban san wace irin ƙiyayya ba ce. Sai ka ce ba 'yan uwa ba.
Ni kaina har tunani nake duk ran da za ta san cewa shi ɗan uwanta ne.
A rana ina jin ƙaramin hauka za ta yi.
Ya me za ka ma?
A'a, ba komai. Na gode.
To shikenan. Ina jin ka.
Da farko ina mai baka haƙuri akan bibiyar rayuwarka da nake yi, akan ban san abin da yake cikin zuciyarka ba. Shugaban jam'iyya da tsohon ɗan majalisa sun kira ni, ɗazu na je na same su akan magana guda ɗaya. Shin wai kana tare da su ne ko kuma ka bar su? Dan lokaci yana karatuwa, dan kai kaɗai ne zaɓinsu kuma da kai suka dogara. A wannan tafiyar na yi musu alkawari duk abin da zai faru. Yau za mu yi magana da kai, idan za ka yi wannan tafiyar za mu je da kai wajensu domin ka tabbatar musu. Idan ko ba ka tare da su, hakanan za mu je wajensu da kai domin ka faɗa musu domin su haƙura. Amma ya ka gani, ko me ka ce akan haka?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ko'ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na batulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Yanzu dai Samira kake so? Shi yasa kake so kai watsi da soyayyata? Ka bani haƙuri?
Ba haka ba ne Saudat. Gaskiyar abin da ke cikin zuciyata ne na faɗa maki. Ni ba soyayya bace ta kawo ni a wannan ma'aikatar, aiki ne ya kawo ni.
Kowa ma da ka gan shi a ma'aikatan nan, aiki ne ya kawo shi. Amma kuma hakan nan Allah kan sanya soyayya a tsakankanin junanmu. Kamar yadda ya sanya soyayyar Umar Hashim da Karima. Wanda kuma kowa ya tabbatar da soyayya ne a tsakaninsu mai ƙarfin gaske.
Abin da kika faɗa gaskiya ne. Amma sai dai ni a yanzu ban shirya hakan ba. Zuciyata ba ta da lokacin ɗaukar hakan.
Yanzu dai kana so na ko kuma baka so na?
Munafuka, filin wasa na wallahi ba naki ba ne. Wannan dai na riga na gama da zuciyarsa wallahi.
Gaskiya manoman da suka noma wannan shinkafar da ka kawo ba ta da kyau.
To ai ka san da yake daga tsaye aka siye ta.
Wallahi ni ban san ya zan yi da matsalar nan ba.
Kin ga karki damu. Bari mu yi dogon tunani. Mu ga yadda matsalar za ta warware. Zainab, ke fa muke ta jira tun ɗazu.
Ina zuwa, Anti Fati, bara na.
Buhu 3 a cikin buntu ya kai shi tsabar da za a samu ba ta da yawa, duk buntu ce.
To ai ka san da yake a tsaye muka siye ta.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Lukman, Hajar ta ce ka zo yanzu, tana son ganin ka.
Amma lafiya take kira na?
To wannan da yake ban sani ba, ta dai bada umarnin ka zo yanzu, tana son ganin ka.
To mu je.
Zainab, ki yi sauri, muna jiran ki fa.
To ina zuwa, Hawwa'u.
Kadde ta ajiye mu ba.
Tabbas ina son siyasa kuma ina ra'ayinta. Domin na gano hanyoyi da dama wanda zan taimaki al'umma a cikinta. Amma gaskiya ina jin tsoro.
Tsoron me kake ji akan abin da yinsa ba haramun bane, kuma sannan yinsa ba cutarwa bane ba?
A cikinta akwai mutane kala-kala da dama. Amma duk yadda ka kai ga kirkinka, in dai ka shige ta, komai mutuncinka sai sun lalata ka. Wannan dalilin shi yasa ka ga har yanzu na kasa ta kaina a cikinta.
Duk inda mutane suka kai da lalacewa, idan har za a samu mutane irin ku a cikinta, to dole za su shiryu. Allah ne mai shiryarwa, amma nasihar ku za ta yi tasiri a gare su. Kuma sannan ina hango maka dubbin taimakon da za ka yi in har ka shiga cikin wannan harkar, saboda za ka cire mutane daga cikin damuwa da ɗimuwar da suke cikinta a wannan lokacin.
Wai kin san me, ƙawata? Wallahi na ƙagu in bar gidan nan, na rantse da Allah.
Ki bari kawai. Yanzu dan Allah dan Annabi irin wannan aikin wahalar da me yayi kama. Haba. Gaskiya Allah.
Aikin nan ya ishe ni. Ba dare ba rana. Ta sa ka aiki.
Faɗa abun ma kana da lokaci da za ka bar gidan. Ki san me yake damu na ma tukunna? Yan abu ba ki ga yan abubuwan da ake yi ba ne. Abinci an kaɗan a dinga ba wa mutane ba a ci ana ƙoshi. Kai, ni wannan da abin ya da ishe ni yanzu.
Allah dai ya rufe asiri. Allah dai ya fidda mu lafiya.
Amin. Yanzu samu ki gama musu wankin su kawai wa'yancan mungayen su zo. Su fafare mu.
Wannan matar ta rena mana hankali. Ya za ta ce 100,000 za mu bata?
Ni fa ba tunanin kuɗin nake yi ba. Kawai tunanin biyan buƙatar nake yi.
Kina ganin yanzu mu bata kuɗin ne? Ko kina ganin mun sauka daga kan tsarin da muka ɗauka?
Idan har cikin Hajiya Sara bai zube ba, ba zan taɓa iya rintsawa ba.
Kada fa ki manta, Aisha. Zuwan mu wannan gidan ita ce sila. Kuma mun ci alwashi. Don haka kuɗi kada ya sa mu ƙi cika buƙatunmu.
Haka ne Hauwa. Kawai a bata kuɗin ta yi mana wannan aikin. Amma da sharaɗi. Idan har ba ta yi mana aiki yadda muke so ba, za ta biya mu kuɗinmu.
Ban taɓa ɗaukan aiki ban kammala shi ba.
Na'am ranki ya daɗe. Ok.
Zainab, dama an ce ƙarshen munafiki jin kunya.
Ai rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya.
Shi da sa aka ce duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ke mai duka.
Ai yanzu dai ga can daga ciki, yau in bai wasa ba alƙiyamarsa ce ta tsaya. Ai yasa duk abin da za ka yi ka tsaye da gaskiyarka.
Wallahi.
Allah ya sa mu dace.
To amin. Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Dakta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba, ya Allah ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3 duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila, wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta Za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Ina so in yi amfani da wannan dama in tallata muku wannan poster da kuke kallo mai suna Izzar So Takun Farko Season 3 ga 'yan downloading na duniya gabaki ɗaya, tun daga Najeriya har ƙasashen waje. A wannan poster da kuke gani ta Izzar So a Takun Farko Season 3, ga ta nan ga 'yan downloading. Duk wanda yake buƙatar ta, akwai agent agent na wanda Kannywood Enterprises take da su a kowane gari a faɗin Najeriya da ma ƙasashen waje. Saboda haka za ku iya zuwa ku saya wannan poster a wurin waɗannan agent agent ɗin insha Allahu, domin ku manna a shagunan ku, domin ku yi kasuwanci na ɗaukar Izzar So daga kan YouTube kuma ku tura ma mutane wanda an saba yin haka, kuma kuke samun abin da za ku ci ku kai bakin ku. Abin da ya sa muke ƙara tallata muku wannan poster shine muna so duk wanda zai yi abu, kowace irin sana'a za ka yi, kai ƙoƙari ka ci halakinka, domin duk wanda ya ɗauka ya je ya tura ma wani, aka bashi ₦50 ko ₦20 ko ₦10 ko ₦100, ya je ya ci ba da sahalewar mai fim ba, to ku sani fa kun ci haramun. Saboda haka duk da dai mun san kuna ba mu goyon baya, to amma a ƙara. Yanzu wannan season 3 ɗin gashi nan an buga ta, kuma duk wanda yake buƙatar ta ya je wurin agent agent na Kannywood Enterprises, a nan zai same ta insha Allahu. Muna so a bi doka a zauna lafiya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Duk wanda aka kama shi yana tura fim ɗin Izzar So Takun Farko season 3 ɗin nan a gurin yan downloading ba tare da wannan poster ba ta Izzar So Takun Farko season 3, to gaskiya zai iya fuskantar kowane irin hukunci a gurin hukuma, domin mun gaya muku dama a saya a manna, sai a ɗauka kuma a sauke a tura mutane. Muna muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya yi jagora, Ubangiji Allah ya ba kowa abin da yake nema a wannan duniya da lahira. Ubangiji Allah ya dafa muku, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a. Ga poster nan, sai a je a wajen yan Kano Enterprises da Allah sai a saya a manna domin a ci halak. Na gode.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.